Ta gina wannan titi wanda ya tashi daga wannan gari mai albarka na Zarewa, Fulatan zuwa Ɗan Guzuri a wannan ƙaramar hukuma mai albarka. Ina so na yi amfani da wannan dama ta musamman a wannan rana 30 ga watan Janairu na 2025 in gode wa al'ummar wannan yanki na Zarewa da kuma al'ummar wannan ƙaramar hukuma. Babu shakka mun shigo wannan ƙaramar hukuma cikin farin ciki, mun shigo cikin annashuwa, ganin irin yadda aka tarbe mu tun daga kwanan Makarfi. Al'ummar Zarewa suka yi cincirundu da al'ummar Rogo suka tarbe mu, suka shigo da mu wannan ƙaramar hukuma. Babban abin da ya bani farin ciki, kuma zan tafi gida da farin ciki, yanda na ga 'ya'yanmu da jikokinmu sun yi layi, maza da mata da malamai, cikin biyayya, cikin natsuwa, suna murna, suna marhabin marhabin gwamnan. Wannan abu ya bani sha'awa, na ji daɗi matuƙa. Kuna gani yadda nake tsayawa, tun ina tsayawa ɗaya biyu har sai da na daina ƙirgawa inda na dinga tsayawa ina gaisawa da waɗannan yara, 'ya'yanmu da malamansu. Tun da suka jeru a kan layi, babu yaro ɗaya da ya sauko daga layin da malamansa suka sa shi. Kowane yaro da yarinya sun tsaya. In muka gaisa da su muka yi gaba mu tsaya. Wannan abu ya burge ni ƙwarai da gaske, kuma ina gaya wa al'ummar wannan ƙaramar hukuma ban taɓa ganin wannan abun ba sai a wannan guri. Wannan ya nuna irin tarbiyya da aka ba ma 'ya'yanmu da jikokinmu a wannan guri, ya nuna irin kishi da al'umma suke da shi, ya nuna irin ƙauna da ake nuna mana, ana nuna wa jam'iyyar mu ta NNPP, kuma ana nuna wa jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Dama na yadda tun lokacin da nake kamfen 2019, a lokacin da muka shigo wannan ƙaramar hukuma, muka zagaye mazaɓu, muka yi muku kamfen, ko wannan titi bana mantawa, ina kwamishina muka zo muka gina shi, kuma muka gayyato tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya buɗe shi, wannan titi da ya tafi Makarfi. A lokacin da muke kamfen 2019 da 2023, ba za mu manta irin tarbar da kuka yi mana ba. Tarba ce wacce ta kufa ba irin tasu bace. Ƙaramar hukumar Rogo ta daban ce, ƙaramar hukumar Rogo ta yi fice. Kome naku da bambanci da sauran ƙanana. Saboda haka ban yi mamaki ba na abin da na gani a wannan rana. Haka kuma nutsuwa a wannan guri. Shi kansa yadda aka tsara rumfunan ya yi bambanci, yana na daban. Amma ban sani ba ko don saboda shugaban tsare-tsare Na mu'amalar gwamna da al'umma ɗan Rogo ne, ba mu san dalili ba. Mu san mai lura da tsare-tsare da tsafta na tsaftace birni da kewaye ɗan Zarewa ba ne. Ba mu sani ba ko dan shugaban ƙaramar hukuma shi ma na daban ne daga Rogo yake, ba mu san dalili ba. Wannan tsari da aka yi ya yi fice na daban ne, ina gaya muku. Ko wannan zama da aka yi, kuka ji ina cewa ƙyale yara, saboda yaran ku ba su buƙatar a wai zo a ce ana nuna musu su zauna ko su tsaya ko su yi wani abu. Dama yara ne masu biyayya, masu ladabi, kuma ga shi nan kun gani. Haka matanmu na jam'iyya su ma kuna gani yadda suka zo suka tsaya a tsanake. Haka matasanmu, haka mawaƙanmu, 'yan shantunmu ma na daban ne. Saboda haka muna gode muku ƙwarai da gaske, muna yi muku fatan alheri. Kuna kallo yadda aka zo daga wannan yanki aka bani ƙur'ani wanda aka rubuta da hannu, ƙur'ani wanda aka rubuta da hannu, izu 60 wanda ɗan wannan shiya ne ya rubuta kuma yake ta rubuta su, kuma suna nan kuna ji aka yi jawabi. Har yanzu ba a sami inda aka fi wannan gari mahaddata Alkur'ani masu rubutu, ban taba ganin irinsa. A takwabin ma yana nan da na sake sa shi saboda watakila ban sani ba ko mutanen Zarewa sun bani sarkin yaƙin su ne, ni ban sani ba, sai dai an bani sarkin yaƙi. To ba shakka kawo min wannan takobi zan rataya shi domin na nuna muku na karɓa, na zama sarkin yaƙin wannan ƙaramar hukuma. Wannan yana nuna muku cewa za mu ci gaba da yaƙar azzalumai, za mu ci gaba da yaƙar marasa kishin wannan gari na Zarewa, za mu ci gaba da yaƙar marasa kishin ƙaramar hukumar Rogo. Kun ga har ya fita saboda zumuɗi. Wannan in Allah ya yarda shi ne takwabin yaƙin azzaluman al'ummar jihar Kano. Muna kira su, muna musu kashedi, Zarewa ta fi ƙarfinsu, ƙaramar hukumar Rogo ta fi ƙarfinsu, jihar Kano cikin ikon Allah ta fi ƙarfinsu. Saboda haka muna gode muku da wannan karramawa da kuka yi. A yau cikin ikon Allah muna wannan biki, zan je in yanka zare na buɗe wannan titi domin amfanin al'umma. Kuma kamar yadda aka faɗa, wannan titi za mu ci gaba da shimfiɗa kwalta in Allah da a nan gaba domin mu tabbatar an yi abin da ya kamata. Hakan na alfaharin gaya muku, mun sake ba da wani aikin wanda yake aikin katafare ne na yin titi wanda ya tashi daga garin Rogo ya shiga Bari, ya tafi Falgore, ya shiga Mahango, duka a wannan ƙaramar hukuma. Wannan titi tuni gwamnatin jihar Kano ta ba da kwangilarsa.
Kuma 'yan kwangila tuni sun shiga sun fara sharewa domin fara aiki gadan-gadan. Wannan aiki mun ba da shi akan kuɗi, zunzurutun kuɗi, naira biliyan 13, biliyan 13 da miliyan 350 da dubu 209 da kwabo 130 da naira 134 da kwabo 89. Wannan aiki sai da muka duba a faɗin Najeriya, muka zakulo ƙwararrun 'yan kwangila wanda ba za su yi muku wasa da aiki ba, muka ba su wannan aiki. Haka kuma muna gaya muku mun dawo da aikin titin kilomita 5-5. Wannan aiki ma mun dawo da 'yan kwangila kuma mun ja kunnensu ko dai su dawo gadan-gadan su gama muku aiki, ko kuma su ma za mu fatali da su kamar yadda muka yi da sauran kawo waɗanda za su muku aiki. Wannan aiki sun dawo kuma za mu ci gaba lura da shi domin mu tabbatar da cewa sun gama shi. Haka ganin yadda wannan ƙaramar hukuma take, kuna ji dai shugaban ƙaramar hukuma ya ƙara yin roƙo na cewa yana fata cikin wa'adin da Allah ya bashi na mulki, yana addu'a yana roƙon mai girma gwamna nan gaba a sa titin da ya roƙa. To yana gaya muku cewa tuni na kira kwamishinan ayyuka da gidaje, na ce a tura injiniyoyi su je su duba wannan aiki, kuma in Allah da kwanan nan za ku ji daga gare mu akan wannan aiki mai albarka. Akwai ayyuka da yawa, kuna ga irin abubuwa da muke yi musamman akan bunƙasa harkar ilimi a jihar Kano. Wannan gari da na zo nazarewa a yau ya ƙara samun ƙaimi saboda yadda ɗaliban nan suka fito suka burge mu. Na yi magana da waɗanda ya kamata mu yi, za mu ba wa ilimi wato kulawa ta musamman a wannan gari na Zarewa da kuma ƙaramar hukuma. Za mu dawo in Allah ya da mu gina ajujuwa, saboda yawan da na gani na ɗalibai ina zaton fa ajujuwa ba za su isa ba, sai mun ƙara yi musu ajujuwa da karatu. Kuma sai mun ƙaro yawan malamai na musamman a wannan gari na Zarewa. Sai mun shigo da kayayyakin aiki, musamman tebura na zaman 'ya'yanmu da jikokinmu. Sai mun sayo chalk da dasta da dukkan abubuwa da littattafai mun kawo wannan gari na Zarewa. Kuma wannan abin da za mu yi tallafi ne na musamman daga mai girma gwamnan jihar Kano ga wannan al'umma. Muna gode muku ƙwarai da gaske, kuma matasa muna ƙara gaya muku, mun bujiro da abubuwa musamman harka ta noma, musamman alƙawarurruka da muka yi na sama muku taki, na sama muku gonaki musamman na yin noman rani domin bunƙasa harkar noma. Muna nan mun buɗe manya-manyan makarantu na koyon sana'o'i da yawa, wanda na ba da umarni dukkan wannan makarantu a ci gaba da ɗaukan 'yan ƙaramar hukumar Rogo. Duk sanda za mu yi admission, a tabbatar ƙaramar hukumar Rogo matasanta an ɗauke su domin cike wannan gurbi domin su taimaka. Haka mata, na tabbata kuna sane, duk watan duniya Sai mun ɗauki mata 100 daga kowace ƙaramar hukuma, mun tallafa, mun baku 50,000 50,000 domin ku je ku koyi ƙananan sana'o'i da za su riƙe ku, su riƙe 'ya'yanku, su riƙe mazajenku, su riƙe sauran al'umma. Idan ka yi jimla, duk watan duniya muna ɗaukan mata daga ƙananan hukumomi 44 da kuma 484, muna ba su tallafi na 50,000 50,000, jimlar mata 5,200 kowane wata. Saboda haka muna kira ga shugabannin ƙaramar hukuma da sauran jami'o'in gwamnati wanda Allah ya ba mu iko a wannan ƙaramar hukuma da su tabbatar da cewa an yi adalci wajen ɗauko waɗanda ya kamata a ba wa wannan jari da kuma waɗanda ya kamata a ɗauka na matasa domin kai su a ba su wannan horo a wannan manya-manyan makarantu da muke da su. Ina so a sani dukkan wanda yake wannan waje ɗan ƙaramar hukumar Rogo ne, kuma dukkan wanda yake nan, ina kira ga shugabanni su sani babu bambanci, domin ya cancanta ko ta cancanta da a tallafa musu, a yi musu abu mata. Idan son zuciya ya shigo, to babu shakka zalunci ya shigo, kuma al'umma ba za su ji daɗi ba. Amma dai babban abin da nake jin daɗi shine shugabancin ƙaramar hukumar Rogo ba sa cikin waɗanda suke zaluntar talakawansu. Muna fata za su ci gaba da wannan hoɓɓasa domin al'umma su amfana. Ina so a taƙaice na gode wa dukkan waɗanda suke bawa wannan gwamnati mai albarka gudunmawa, musamman ta ganin cewa an samar da ababa na ci gaban al'umma da raya rayuwarsu. Suna nan da yawa, na faɗe su da harshen Turanci, kuma na tabbata 'yan jarida za su yi ƙoƙari domin su tabbatar sun fassara dukkan abin da muka faɗa. Muna kira ga jami'an tsaro a ƙara bawa wannan ƙaramar hukuma muhimmanci. Ba sai na faɗa abubuwa da suke faruwa a nan ba, amma dai gwamnatin Kano tana sane da irin abubuwa da suke faruwa na harkar tsaro a wannan ƙaramar hukuma. Kuma muna nan muna haɗa kai da jami'an tsaro domin tabbatar da ci gaba da kare rayukanku da dukiyoyinku a duk inda kuke, kuma insha Allahu za ku gani nan da wani ɗan ƙaramin lokaci za ku ga canji na irin matakan da gwamnati take ɗauka kuma za ta ci gaba da ɗauka domin kare lafiyarku da rayukanku da dukiyoyinku in Allah ya yarda. Na gode muku ƙwarai da gaske, kuma Allah ya kawo lokaci da za mu sake shigowa domin sake ƙaddamar ko kuma buɗe ayyuka na alkhairi na wannan ƙaramar hukuma baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.